Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuni Umar ya ƙaƙalo tari tamkar ya shaƙe haka yake. Da sauri Suri ta kalle sa tana cewa, "Saniya Haidar, lafiya kuwa?" Umar ya ce, "Lafiya, ina zuwa." Da sauri Umar ya fice daga ɗakin. Komawa ya ɗakin da yake mallakin Haidar ne ya zauna yana mai da numfashi. Tabbas da a ce mahaifin Haidar yana da magana da sai ya ƙure Umar, don yanayin kallon da yake masa kawai shi ya tabbatar masa da ya gane shi ɗin ba ɗansa ba ne Haidar. Umar yana zaune yana mai da numfashi ya ji motsin an taho daga ɗaki. Da sauri ya ɗauki ruwan roba ya shiga sha. Suri ce ta shigo da sallama ta samu waje ta zauna. Duban ta yayi yayin da ita ma idanuwanta suke a kansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Haidar, a gaskiya ka canza da yawa tunda ka dawo nake ganin canje-canje a tattare da kai. Ina kallon ka kuma sai na ga tamkar an canza min kai, ba kai ne Haidar ɗin da na sani ba." Umar sai da ya ji faɗuwar gaba, sai kuma can ya aro jarumta da yake ya ce dubanta sannan ya fara magana, "Me yasa kike tunanin haka? Kar ki manta fa yau na dawo garin nan kuma ina buƙatar hutu sosai saboda yanayin aikin da na yi. Sannan wanne canji kika gani na yi? Yanda kika sani haka nake, kawai dai na gaji ne. Ki bani zuwa gobe in na huta zaki ga na dawo yanda nake." Suraya ta kafe su da idanuwa kafin ta miƙe tana duban ta ce, "Shikenan, ni zan je na kwanta sai da safe, amma in ka huta yanzu ka koma ɗakin Daddy ka bashi kulawa don yana buƙatar haka." Umar ya amsa da cewa, "To shikenan, Allah ya tashe mu lafiya, zan je yanzu in na huta." Suraya fita ta yi daga ɗakin ba tare da ta kuma cewa komai ba, don har yanzu zuciyar ta kasa yarda mata cewa Haidar ne wannan ba wani ba. Umar yana fita ya saki ajiyar zuciya ya janyo wayar sa ya shiga kiran Hajiya Rahina. Tana ɗaga ya shaida mata ya dawo cikin ɓangaren Haidar. Hajiya Rahina ta amsa da to ga ta nan zuwa, ta kashe wayar. Ba a fi minti 5 ba sai ga ta ta shigo cikin ɗakin. Umar yana zaune har yanzu a inda Surayya ta bar sa, yana ganin Hajiya ta shigo ya ɗago ya dube ta, sai dai kallo ɗaya mata ya saurin ɗauki kansa don ganin irin shigar da ta yi ta rashin ɗa'a. Wasu kayan bacci ne a jikinta wanda suke tamkar tsirara. Zama ta yi a kujerar da ke kallon ta Umar tana wani shi'umin murmushi ta ce, "Umar, sanin da ƙoƙari." Umar ya amsa da yauwa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A gaskiya Hajiya, wannan yarinya ba ki shaida min da ita ba a cikin aiki na, gashi tana neman zame min matsala don duk motsin da na yi idanuwanta a kaina suke." Hajiya Rahina ta ce, "Surayya ce shegiyar yarinya ce mai nacin jaraba, yar gidan kanwar Hajiya Bilki ce, kuma tana da mugun son Haidar, shi yasa take manne maka a sa shi yasa take manne maka, so take son sa take shi yasa, amma ka kwantar da hankalinka, in har na ga za ta ba mu matsala za mu kawar da ita daga cikin gidan." Umar ya ce, "Gaskiya da ita tana neman takura tunda na iso gidan nan ita ce ta sa min ciwon kai." Hajiya Rahina ta yi murmushi ta ce, "Karka damu, bi ta a haka mu ga takun nata." Har yanzu kan Umar na ƙasa ya kasa ɗaɗa idanuwa da Hajiya Rahina saboda irin banzar shigar da ta yi. Cikin murya ƙasa ƙasa ta fara magana, "Umar, ina son ka bani hankalinka, daga gobe zaka fara zuwa kamfani don duba wasu kaya da aka yi odar su, sai dai kuma an samu matsala, akwai wata kwamfuta wacce ba su yi bayanai wasu bayanai suke a ciki, kuma Haidar ne kaɗai zai iya buɗe wannan kwamfuta. To a gobe za mu je inda Haidar yake da kai da wani likita na, za a yi amfani da wani sinadari wajen sawa a yatsunka da na Haidar a haɗe su waje ɗaya na wani lokaci. Daga lokacin duk wata na'ura da Haidar ke amfani da ita zai zama na kai ma kana amfani da ita. Don haka gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 11 na rana, kar ka ɓata lokaci." Umar ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu goben, ba zan ɓata lokaci ba." Miƙewa tai tana cewa, "Bari na tafi na barka. Bari na tafi kar anacin yarinyar nan ta sake dawowa, kuma ka sake duba min cikin wajen kayan Haidar don ganin ko yayi ajiyar wasu abubuwan don mu samu duka mu ɗebe su." Umar ya ce, "Insha Allahu zan duba." Hajiya Rahina ta sa kai ta fice. Tana fita yayi shiru yana nazarin maganganun Hajiya Rahina. Tabbas duk yanda zai yi ya kuɓutar da Haidar daga wannan makircin da take shirya masa sai yayi. Don a yanzu ya ƙara tabbatar da kansa cewa lallai Hajiya Rahina ba mutuniyar kirki bace, in ba haka ba ta ya za a ce ta taho wajensa da irin wannan shigar tamkar tsirara? Lallai a yanzu ya sake yadda da cewa tana so ta kwashi dukiyar Alhaji Bala ne, shi kuma Haidar ya zame mata katanga da hakan shi yasa ta shirya hakan. Shi kuma tunda har ya gano ta to tabbas rusa mata duka wani shiri zai yi. Dole a gobe ya san yadda zai Haidar ya gane shi ba macuci ba ne, taimakon sa zai yi. Da haka ya shige sake-sake yadda zai shaida wa Haidar din hakan ba tare da Hajiya Rahina ta gane ba. Nur ta kasa bacci, kawai juyi take tana hasko fuskar Umar a idanuwanta, cikin zuciyar da ta shiga yaba kyawun halittar da yake da shi da kuma yadda ya haɗu ga iya kwalliya. Tabbas ba dan komai ɗan gayu ba ne, kuma kana ganin sa kaga ɗan wani hamshakin kusa a Najeriya ba, da sai ta ce Umar ne mai mata wankin motoci. Sai dai wannan ko da gani ka san ba haɗi tunda shi ɗin mai kuɗi ne ba talaka ba. Shi kuwa Umar har gidansu ta sani kuma talaka ne wanda ba su da wani ƙarfi, sai dai kawai kawar su ta ɓaci sosai tamkar wasu twins. Haka dai ta zancen zuci har barci ya awon gaba da ita. Husna kuwa tunda aka ƙwace mata waya ta samu wayar momin su, a nan take kiran Umar. Yanzu ma cikin daren nan haka ta kasance don waya suke shi da ita, sai hirarsu suke cike da kulawa. Har yanzu dai bai bayyana wa Umar sirrin zuciyarta ba.
Gudun kar ya ki amince mata. Duk da wata zuciyar na shaida mata bai kamata a ce tana mace ta fara bayyana wa namiji cewa tana son sa ba. Haka dai ta kasa gaya masa, sai dai ta kira sa a waya su sha hira, shi ma kuma ta ɓangaren sa har yanzu bai fahimci son da Husnar ke masa ba. Kawai ya ɗauka mutunci ne da kuma yadda ta ɗauke sa a matsayin yaya. Washe gari bayan idar da sallar asuba Umar ya wuce gidan su Nur. Yau ne ya cika kwana 30 da fara aikin da yake na wanke motoci, kuma a yau ne zai kammala don dama wata ɗaya aka bashi. Yana zuwa ya fara aikinsa kafin ƙarfe 8 har ya kammala, ya yi wa mai gadi sallama ya bar gidan. Kai tsaye gidansu ya nufa, a can ya karya da kunu da fanken da su Inna suka yi. Ya samu Amira ta tafi makaranta sai Inna. Bayan ya karya yayi wanka sannan ya ce Inna zai koma sai zuwa yamma zai dawo. Yana fita ya tare Napep sai unguwar Nasarawa gidan Alhaji Bala. Ko da ya je ƙofar gate da sauri mai gadi ya buɗe masa yana cewa sannu da zuwa ranka ya daɗe. Tun ɗazu ake neman ka baka nan, gashi Hajiya ta da mu da yawa don tun fitar ka sallar asuba ga wayoyinka a gida. Murmushi Umar ya sana ya ce na ɗan je wani waje ne, bari na shiga daga ciki. Da sauri ya shiga cikin gidan, aikuwa a falo ya samu Surayya da Hajiya Bilki suna ganin sa dukkan su suka yi hamdala. Kafin Hajiya Bilki ta ce yanzu kai Haidar fi sabilillahi ina ka je ka bar mu da tunane tunane. Umar ya murmushi sannan ya ce haba mummy, sai ka ce wani ƙaramin yaro, kin san dai ba zan ɓata ba, kawai dai na je ganin wasu ma'aikata ne kuma mun yi da su ƙarfe 7 daidai za mu haɗu. Mantuwar da na yi kawai da ban tafi da waya ba, kuma jiya na manta shaf ban gaya muku ba don kar ku neme ni. Surayya da take kallon sa tamkar wacce ke nazarin wani abu, duban ta ya sannan ya ce ya aka yi ne my love wannan kalan haka? Surayya cikin wani jin daɗi da bata taɓa ji ba ta kalle su tare da tarin mamaki, wai ita ce yau Haidar ya kira da my love. Murmushi kawai ta yi sannan a shagwaɓe ta ce ai ka bani tsoro da yawa, don so nake sa nake ko sace ka akai, don na yi mafarki an sace ka wai an canza min wani. Umar a tsorace ya dube ta sai kuma ya saita kansa ganin duk suna kallon sa ya ce wa ya gaya miki mafarki gaskiya ne? Duka suka yi dariya. Hajiya Bilki ta ce Allah ma ya kiyaye wannan bakar rana. To mu je ka bawa daɗin ka breakfast sannan ka gyara masa jikinsa sai ka zo kai ma ka yi. Umar ba tare da musu ba haka ya bi bayan Hajiya Bilki har cikin ɓangaren daɗin Haidar. Suna shiga Hajiya ta haɗa kayan breakfast ɗin da ake bawa Alhaji nan Umar ya shiga bashi a hankali yake amsa, idanuwansa na kan Umar ɗin. Haka ya bashi ya ƙoshi sannan ya gyara masa a jikinsa suka fito. Kaɗan ya tsakuri abincin ya je ya shirya ganin 11 ta kawo kai. Wannan karan shigar wani yadi yayi mai tsada ya zauna a jikinsa tamkar dai shi aka ɗinke shi. Gashe jikinsa ya da turare sannan ya fito ya yi musu sallama. Surayya ta rakosa har cikin motarsa ya fita. Kai tsaye mahaɗar da Hajiya Rahina tace su haɗu nan ya nufa, yana ƙarasawa ya same su a wajen suna jiransa. Ko da ya fito daga motar sai da gaban Hajiya Rahina ya faɗi don sak Umar ya koma mata Haidar. Hutun kwana 2 da ya samu kawai haka suka ɗunguma suka nufi wajen da Haidar ɗin yake. Nur sai shirye-shiryen birthday take don yau saura kwana 2, amma rabin hankalinta na kan guide ɗin nan. Ko da ta tashi yau ta leƙo wajen da Umar ke wanke motoci sai gani ta yi wayan baya gun, amma kuma motocin suna wajen a wanke. Take ta tuna da yau ne ranar da ya kammala wannan aikin nasa. Taɗe baki ta yi sannan ta ce wato saboda yau ne na ƙarshen aikin nasa shine ya zo da wuri ya yi tafiyarsa. Zai gane bashi da wayo in ya san wata bai san wata ba, dole sai ya koma sawa an bashi wani aikin wahala. Wanda suka je wajen Haidar tamkar yadda Hajiya Rahina ta shaida masa haka ce ta faru. Tuni likita ya aiwatar da abin da suka shirya duka Haidar da ƙyar ya yarda suka riƙe hannunsa don har sai da yaran Hajiya Rahina suka fasa masa baki. Ba ƙaramin rashin daɗi Umar ya ji ba, amma haka ya kauda kansa har aka kammala. Bayan fitar su Umar ya faki ido ya cilla wa Haidar wata takarda ba tare da kowa ya kalla ba. Haidar ko idanuwansa na kan Umar don gani yake tamkar kwafi ɗinsa aka yi aka ajiye. Zuciyarta sai mamakin irin shu'umancin Hajiya Rahina take, ta ina ta samo wannan mai kama da shi ɗin tamkar twins ɗinsa. Don haka ko da Umar ya wurgo masa takarda akan idonsa kuma Allah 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 yake ya buɗe ya ji me ya rubuto masa. Haidar na buɗe wannan takardar ta Umar da ya wurgo masa, ya ga ya rubuta kamar haka: Haidar, na san zuciyarka tana nan tana maka zafi saboda halin da kake ciki, sannan za ka yi mamaki da yanda ka ga mai kama da kai, kamar yadda ni ma lokacin da na ganka na yi mamakin yanda na ga ina kama da kai kuma alhalin mu ɗin ba mu kasance ƴan uwa ba. To kar ka yi mamaki da ikon Allah, Hajiya Rahina ta samo ni ne domin na maye gurbinka saboda wata buƙatar ta wacce sai a yanzu na gane. A farko bata sanar da ni gaskiya ba, amma yanzu iya kwana 2n da muka yi da ita na gane cewa akwai abin da take shiryawa akan dukiyar mahaifinka. A yanzu ina so ka yarda da ni, zan san yadda zan yi na zo mu yi magana don ina son ni na zama a matsayinka a yanzu, kai kuma ka dawo matsayina ba tare da sun gane ba. Na barka lafiya, daga Umar Faruk. Haidar yana gama karantawa ya ja wani dogon numfashi sannan ya lumshe idanuwansa. Zuciyarsa ce ta shiga nazarin maganganun Umar din, sai ya samu zuciyarsa da yin sanyi kuma ya ji ya amince da maganar Umar din. Umar suna fitowa kai tsaye kamfani suka isa, nan ma'aikata suka shiga girmama Umar suna zaton Haidar ne. Dama tuni an gama koya masa duk yanda Haidar yake in ya je ma'aikata. Kai tsaye ofis ɗin Haidar ya nufa ya zauna kan kujera, sai dai bai san me zai rubuta ba saboda ba shi da ilimi mai zurfi.
Iyakarsa makarantar secondary JS2 ya daina zuwa saboda rashin kuɗi, gashi kuma ba su da mai taimaka musu. Nan ya shiga dube-dube tamkar yadda Haidar yake har yamma ta ya fito, ya yi sallama da ma'aikata ya tafi. Duk ma'aikatan da kallo suke binsa don sun san in ya zo sai sun riga shi tafiya. A nan kowa ke barinsa, amma yau shine da riga kowa tafiya. Umar yana hanya kiran wayar Husna ya shigo. Nan ya ɗaga suka shiga hira tamkar yadda suka saba, yana yi yana tuƙa motarsa. Nan ta shaida masa tana Rufaida ta je siyo pizza. Umar ya ce a motar kika je ko kuma ke da wasu ne? Husna ta ce wallahi yau ban fito a mota ba, Napep na hau ya kawo ni. Umar ya ce ta faɗa masa a wace Rufaida take zai zo ya koma gida tare. Nan ta shiga shaida masa suka yi sallama. Minti 10 sai ga Umar ya ƙaraso wajen Husna. Husna na tsaye tana jiran sa. Ganin motar haɗaɗɗiya ta faka a gaban ta yasa ta matsa tana canza waje. Don ita bata yi tunanin Umar a cikin motar zai zo ba tunda ta san ba mota gare sa ba. Ganin ya fito daga cikin motar cikin shiga ta alfarma yasa Husna sakin baki tana kallon sa. Murmushi ya shiga yi mata sannan ya ce bismillah shigo mu tafi. Husna ba musu ta shiga cikin motar, Umar ya ja su suka tafi. Suna tafe suna yana janta da hira amma ta kasa bashi amsa. Tarin tambayoyi take son yi masa amma ta sa in za ta rasa ina inda za ta fara. Umar da ya fuskanci hakan yayi murmushi sannan ya ce kin yi shiru kamar bebiya ko dan kin gani a haka? Husna ta ce a'a kawai mamaki nake ganin yadda ka koma min tamkar ba kai ba. Murmushi yayi sannan ya ce na samu aiki Husna, shi yasa kika gani haka. Wannan kuma motar ta uban gidana ce, ya ce na maida masa ita gida saboda shi ya wuce Abuja a jirgi. Nan Husna ta yarda don har zuciyarta ta yarda da Umar kuma ta san ba zai mata ƙarya ba. Haka suka yi ta hira har ya kawo ta ƙofar gidansu don ya ce sauri yake da har ciki zai shigar da ita. Fitowa ya zagayo wajen da Husna take zaune ya buɗe mata murfin motar yana faɗin fito a hankali kin ji ƙanwata. Daidai lokacin Nur suka fito ita da Jidda daga cikin gate ɗin gidan a ƙafa, don kana ganin su ka san ba nisa suka yi ba. Akan idon su Umar ya buɗe Husna motar ta fito tana masa murmushi, shi na yana mata, sannan ya zagaya ya shiga yana ce mata sai mun yi waya. Ai tuni Nur ta daskare a tsaye, guy ɗin da ta mace a sansa shi take mafarkin sa a koda yaushe shine ta gani tare da Husna ƙanwarta har yana buɗe mata mota. Duk irin haɗuwarsa da jin kansa sai gashi yau ta ga murmushin sa mai tsada yana yi wa Husna. To a ina Husna ta haɗu da shi haka har suka shaƙo irin haka yake ririta ta haka? Husna ce ta zo ta wuce su ba tare da ta kula su ba don gudun tozarci daga wajen Nur. Jidda ta kalli Nur ta ce wai Basti kin ga abin da na gani kuwa? Nur kasa magana ta yi, Jidda ta ci gaba da magana. Wannan guy ɗin da ya kawo Husna shine wanda muka haɗu da shi a shopping ba na miki rashin ya miki rashin mutunci ba? Nur ta ce shine wanda ya sace zuciyata, wanda tunaninsa ya hana ni sukuni, nake jin kewarsa a koda yaushe tamkar na shiga duniya na nemo sa, ko da zai kuma ci min mutunci a gaban dubban mutane. Jidda ta ce ai ga dama ta zo miki, sai ki san yadda zaki ki raba Husna da shi ya zama naki tunda har ta kawo miki shi har cikin gida. Nur ta yi wa Jidda sallama ba tare da ta jira ƙarasowar sauraron Jidda ba ta shige cikin gidan. Bata samu kowa a cikin falo ba sai mai aikin da take faman jere abinci akan dining. Zama ta yi cikin falo sannan ta fara tunanin yadda za ta yi ta samu lambar sa a wayar Husna. Can ta tuno ai ta sa daɗin su ya ƙwace wa Husna waya lokacin da take waya da wannan banzan talaka, amma tana jin a wayar Momi suke yin waya da wannan guy din, dole za ta saci wayar Momi ta kwafi lambar tasa. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin ta, daidai ƙofar ɗakin Momi ta ji muryar Husna na waya. Sauri ta yi ta laɓe jikin ƙofar ɗakin tana jin abin da take cewa ina fatan ka isa lafiya, sai kuma ta ce to shikenan sai mun yi waya na gode. Tabbas ba da kowa Husna ke waya ba face wannan guy ɗin. Tunda ta ji tana ce masa da fatan ya je lafiya. Alamar tahowa ta ji ta yi saurin wucewa ɗakin ta ta laɓe a jikin ƙofar. Ai kuwa Husna na fitowa ta sauka ƙasa, ita kuma ta yi saurin faɗawa ɗakin momin nasu. Da yake dama momin nasu na ƙasa cikin kicin, shi yasa ta yi saurin ɗaukar wayar ta sa ta san security momin, don haka bata sha wuya ba. Take ta kwafe lambar Umar wacce ta ga an yi saving ɗinta da my special. Tana kwafa ta waje ta yi saurin shiga ɗakin ta ta ɗauki wayar ta sa number a ciki tare da yin saving da my hubby. Wani murmushi ta yi sannan ta zauna a bakin gado ta fara aika masa da saƙo kamar haka: Kai ɗin na daban ne a cikin mazan duniya, ina mai taya ka murna na yadda ka yi nasarar sace zuciyar wacce maza ke shakkar tunkararta. Ina son ka so mai sosai my hayati, daga wacce tafi kowa ƙaunarka a duniya, Aminat Sharif. Tana turawa ta ajiye wayar ta faɗa toilet don yin wanka. Umar yana ajiye Husna kai tsaye gidansu ya nufa, yana shiga ya samu Inna da Amira nan ya zauna shi ma suka shiga hira. Abinci Amira ta zubo masa shinkafa da wake da mai da yaji, ai kuwa ya ci yana santi. Amira kuwa sai kallon sa take tana cewa wallahi yaya duk ka canza ka zama ɗan gayu sai ka ce ba kai ba. Umar ya yi murmushi sannan ya ce kin ji sharri, to me na canzawar don na sa kayan nan sai dai suka min ɗinki kala 10, wai sun fi son ko da yaushe su ga ma'aikacin su tsaf. Inna ta ce masha Allahu dai, Allah dai ya shige mana gaba, Allah ya tsare ka sannan ka riƙe amana ka ji babana. Umar ya yi murmushi sannan ya ce insha Allahu innar mu karki damu. Sai dai nan saƙon Nur ya iso wayarsa, nan ya shiga dubawa sai dai Sosai kansa ya kulle, don shi tunda yake a rayuwarsa bai taɓa soyayya ba, bai san yadda ake yin ta ba, amma saboda ba shi da lokacin ta. Tunani ya tafi wacece kuma.